Ƙungiyar Hausawa Zalla, ta ina za a fara kuma da wace manufa? Ƙungiyar Hausawa Zalla da batun ramuwar gayya. Ya ku 'yan uwa masu bibiyar wannan muƙala da jimiri, a wannan fitowa kashi na huɗu za mu ci gaba da bayani dangane da wasu munanan manufofi da muka ankara da su daga 'ya'yan ƙungiyar Hausawa Zalla, musamman ma dai a yadda suke nuna su a kafafen sadarwa na zamani, wato social media. Ga duk mai tu'ammali da waɗannan kafafe, babu shakka zai riƙa gamuwa da munanan kalaman masu ƙungiyar kafa ƙungiyar Hausawa Zalla suke gabatarwa. Ɗaya daga cikinsu shine za su kafa wannan ƙungiya ce kacokan da nufin ramuwar gayya da ɗaukar fansa akan musamman Fulani. A ƙoƙarinsu na bayyana wannan muguwar manufa, ƙarara za ka ji sun kama sunan Mujaddadi Shehu Usman Ɗan Fodiyo suna zaginsa da tozarta shi, sannan kuma suna ƙirƙirar tarihin ƙarya suna jingina masa. Ba shi kaɗai ba, masu wannan ƙungiya ta Hausawa Zalla za ka ga suna ta haƙilon haddasa gaba da husuma tsakanin Fulani da Hausawa. To abin tambaya a nan shine, shin anya kuwa akwai alheri ga ƙungiyar da take bijiro da irin waɗannan baƙaƙen halaye? Shin da gaske ne cewa Sheikh Usman Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa raida, bai shuka alheri ba a ƙasar Hausa? Shin wai ma da suke kiran dukkan Fulani da sunan 'yan ta'adda, musamman kasancewar wasu daga cikinsu suna garkuwa da mutane da ta'addanci a yankin nan, shin a rigar ƙungiyoyin Fulani suke gudanar da wannan ta'addanci? Shin wannan ta'addanci da wasu baragurbin Fulani suke aikatawa, Hausawa kaɗai suke kamawa da kashewa? Za mu bi tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, inda da yarda Allah za mu ida fahimtar da gaskiyar manufar masu ƙungiyar Hausawa, cewa ba wani abu suke ɗauke da shi ba sai babbar guba da dasisar wargaza al'umma da ke zaune lafiya da juna na tsawon zamani. Game da Sheikh Usman Ɗan Fodiyo, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare sa kuwa, babu shakka duk wani mai kyakkyawan tunani, musamman idan dai shi musulmi ne na ƙwarai, to ba zai taɓa kushe Mujaddadi ba, domin kuwa Sheikh ya kafa babban tarihi abin yabawa a duniyar Musulunci. Daular Musulunci ta Sokoto da ya kafa tun kimanin sama da shekaru 200 da suka gabata, ta kasance daula mafi girma da bunƙasa a Afirka ta Yamma. Ya jaddada Musulunci, ya yaɗa ilimi, ya kafa gwamnati mai tsari abin alfahari baƙin fata tun kafin zuwan Turawa. Ya kafa tsarin tafiyar da al'umma mai cike da adalci da ɗa'a da nagarta, wadda har zuwa yanzu ana cin gajiyarsa. Jama'a, yau ma a nan za mu dakata, sai kuma karo na gaba, insha Allahu. A ci gaba da bibiyar mu da haƙuri. Muna kuma maraba da dukkan wani martani ko ƙarin bayani ko kuma tambaya a comment section. Naku, Bashir Yahuza Malumfashi, Taskar Gizago.